Ki mun aikin gafara, ki yafe mun. Ki yarje mun, zan fita neman Naja'atu Hajiya. Domin in ban ganta ba rayuwata tana cikin wani hali na hadari, ina cikin wani hali na dugun zuma Hajiya.
Yanzu duk addu'an nan da ake aje ƙauyuka a zo gidan nan, ɗaki guda na ajiye fa na malamai a gidan nan. Yanzu ka kama hanya ka tafi, ina ka san za ka same ta. Ka haƙura a ci gaba da roƙon Allah har Allah ya fito da ita.
A dinga yi fa ana lura, labaran tashi ka bincika je ka gani. Yanzu zai ce bai yi cinikin komai ba, ka je ka tambayo min nawa aka samu a yau ɗin nan.
Mutum biyar ne kawai na samu.
Wallahi. Ke wannan fa aljana ce. Aljana? Aljana?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Malami nake jin abin da nake ji. Yanda na ga dare haka nake ganin rana. Ba na iya bacci. Ta ciki na ciki ne ba ƙauna ta kike ba? Duk wannan bala'in da muka shiga da wannan masifa da muka shiga, ashe ke kika janyo mana ban sani ba.
Zainabu ya Zainabu, ya ki taho Zainabu, ya ki taho Zainabu, ya ki taho sahiba. Ga bismillah nasa, baitoci zan dasa, ya Allahu ka sa albarka in gaba. Sallu ala annabi, jira aminci rabbi, daɗa gurin annabi har da sahabban gaba.
Waziri, daga yau na dakatar da Sani.
Ya dakatu. Ka dakatu Sani. Ko bakin ruwa kada a sake ganin ka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Waziri.
Na'am.
Ina ganin abin da ya kamata, wannan baiwar Allah a karanta mata wata ba'uma ta tale shayaɗi na ala mulki Suleiman, a tofa mata a ruwa a bata ta sha.
To, ni kuma da Allah wata ya tambaya na tuwa da ita.
Allah ya sa mun sani.
Yawa. Wata baiwar Allah ce nake ta nema, nake ta faman nema, ko Allah zai sa ka santa.
Mata ta yi?
Ko Allah ya sa ta yi nan haka.
Kwarai, wannan kamar na santa. A yanzu haka ba ina daɗa yi ma bishara ta haihu ɗa namiji.
Ni kan na na gane illal maraici hadari ne, yancin na ya ƙone, gajin jina gwagwa Hafsatu. Gabas da yamma da na duba, kudu arewa da na duba, samai da ƙasai da na duba, ba mai kiyaye Najatu.
Wayo Allah.
Kama ta man da yake sai.